Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 29 na marubuciya Rahma Kabir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tabarma ta shimfiɗa mata a baranda, Iba ta zauna tare da yin tagumi. Umma ta zauna tana kallon ta, ta san dai ganin ta haka akwai matsala. Iba ce ta gaishe ta cikin sanyin murya, Umma ta amsa tare da jefo mata tambaya. Lafiya na ganki da kaya haka? Sannan a satin can na ji an ce kin yi aure, yanzu me ya faru kuma? Umma, alhakin iyayena ne ke bibiya ta. Duk da sun ce sun yafe mana, amma ina ganin masifa. Yanzu haka mijina ya sake ni, ya mun kora kare da safen nan. Wallahi ban san da me zan je ne wa iyayena bayani ba, shi yasa na zo wajen ki. Dan ban da inda zan je sai nan. Na tabbatar za ki amshe ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko me kika yi masa bai kyauta ba da ya sake ki a wannan rintsin. A ce aure sati guda an yi saki, ai lamari ya lalace. Amma ke koyi ba me kika yi mishi ne har ya jawo saki? Ibo ce ta fice da kuka, da kyar ta lallashi kanta. Dan Umma ta barta ta yi kukan saboda shine kadai zai sa ta samu sassauci a zuciyarta. Ta soma ba ta labarin tun bayan barin ta asibiti da abin da ya faru, babu abin da ta rage wanda bata sanar mata ba. Tsananin damuwa Umma ta shiga tare da jin tausayinta yana bin duk jikinta. Karamar yarinya ce amma ta rishi kanta a manyan tashin hankali wanda ko babba sai yayi daga gaske kafin zai jure. Yanzu in har ta ki karɓar ta, rayuwarta za ta daidaice ne ta zama abin tausayi, don a duk bayanin ta ta fahimci yadda ta kan hanya. Kawai dai Allah ya yi mata wannan jarabawan ne domin ya ƙara gwada imaninta. Na haka cikin nuna kulawa ta ce, ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da neman gafara Allah, duk wannan abin da ya faru daga gare shi ne, don haka ki jajirce wajen yin ibada. Shi kuma Alhaji da ya miki haka Allah zai saka miki, tunda ya nuna bai yarda da kaddara ba. Don haka ina fatan dalilin abin da ya miki Allah ka miki ɗauki cikin lamarinki. Ibo ce ta girgiza kai domin wani irin zazzaɓi ne ke damunta. Ta kwanta a tabarma tana rintse ido. Umma tana ganin haka ta san tana jin jiki. Ta kai hannunta kan fuskar ta taɓa sai ta ji zafi sosai. Kin ga kar ki ji a kanki wani ciwo a banza, komai zai yi ƙarshe da izinin Allah, ki sassauta a zuciyarki. Yanzu bari na juye miki ruwan wanka sai ki je ki zaki ji daɗin jikinki. Umma tana gama faɗa haka ta miƙe ta shiga kicin ta juye wa Hibba ruwan zafi a botiki. Ta sirka mata da zafi sosai ta kai mata ban ɗaki. Dama ruwan nata ne za ta yi wanka in ta gama shara, to sai ta yi wa Hibba amfani da shi. Hibba ta shiga wanka, Umma ta kwashe kayanta ta sanya mata su a ɗaya daga cikin falanta, dama ciki biyu ne. Ta shiga kicin ta ɗebo mata kunun aya, kunun gyaɗa da kosai da ta da safen nan, dama ita bata ci abincin ba. Sannan ma Mubarak yana son kunun gyaɗa, ko da ya kai rana yana dawowa daga makaranta zai sha. Ba jima'a bata fito ta shiga ɗaki kamar yadda Umma ta umarce ta, ta nuna mata ɗakin da ta sanya mata kayanta. Ta shiga ciki ta ɗauki kaya tamfar riga da suke ta sa, sannan ta ɗaura ɗan kwalin, ta sanya hijabi ta gabatar da sallah asuba da bata yi ba. Tana idarwa ta fito falon ta zauna a dadduma ta soma karyawa don Umma ta gabatar mata da shi tun fitowarta daga wanka. Ibo ce ta buɗe ciki ta ci ta kwashi domin sai yanzu ta ji hankalinta ya kwanta ganin yadda Umma ta amshe ta. Umma ita ma ta wankan ta fito ta shirya. Lokacin Hibba ta gama sai ta ce ta tashi je gidansu domin ta wa iyayenta bayani yanda za su gamsu. Hibba ta ji daɗi, don haka ta sanya hijabi. Umma ta ce ta bar kayanta a nan. Haka suka fito ta rufe gidan. Lokacin wajen ƙarfe 9 ne na safe suka kama hanya. Hibba tana da Allah ya sa su samu babanta a gida bai fita ba, saboda ta san wani lokacin yana fita da wuri, kuma za ta fi son yana nan ya ji komai daga bakinta. Bayan sun isa, Hibba ta buƙaci su ga gidan Hajiya sa su yi magana a nan gidanta, saboda ba ta son mutanen gidan su fahimci halin da take ciki saboda gulma. Umma ta gamsu sai ta ce Hibba ta fara shiga, ita za ta shiga gidansu domin ta kira iyayenta. Haka suka rabu, Hibba ta shiga gidan Hajiya, ita kuma ta shiga gidan su Hibban da sallama. Matan da ke tsaye gidan suka amsa mata, sai ta sanar da su wajen inda ta zo. Ina ne ɗakin ta suka nuna mata, ta wuce ƙofar ɗakin. Lokacin baba yana yi wa inna sallama zai tafi kasuwa. Umma ce ta sallama suka amsa mata, inna ta ce mata tana zuwa. Ta jira malam ya fito sai ta shiga. Umma ta ce ai wajen ku na zo duka. To masha Allah, ki shigo. Baba ya faɗa yana komawa ciki ya zauna gefen gado.
Umma ta shigo ta samu waje kan da duma ta zauna kamar yadda Inna ta nuna mata waje. Suka gaisa. Umma ta ce na zo tare da Hibba ne, tana gidan Hajiya makociyar ku, shine ta ce in sanar da ku. Ku je can sai a yi magana a gidan saboda nan babu sirri. To Allah ya sa lafiya, cewar baba cike da mamaki. Inna ta ce baiwa Allah me ke faruwa kuma gashi ba mu waye ki ba. Idan mun je can duk za ku ji dalilin zuwan mu. To sai mu tafi kawai, cewar Inna. Duka suka miƙe, ta ja hijabin ta sanya, suka fito suka tafi gidan Hajiya. Suna shiga falon Hibba ta miƙe tana kallon sa, hankalin ta tashi. Domin bata san yadda za su ɗauki lamarin ba. Kila su ƙara yin fushi da ita. Inna ce ta bi ta da kallo ta ga yadda ta ƙara yin rama da haske. Sai duk suka zauna. Hajiya Sa'a ta fito daga ɗakin ta zauna suka shiga gaisawa. Bayan gaisuwa sai ɗakin ya ɗauki shiru. Sai kukan Hibba ne ke tashi. Baba ne ya nisa cikin damuwa ya ce Hibba in ce dai lafiya kika zuwa irin wannan lokacin? Hibba ta ƙara fashewa da kuka, ta kasa ba shi amsa. Umma ce ta soma magana ta shiga ba su labarin a yanda Hibba ta je gidanta dazun. Sannan ta ba su labarin can baya dalilin sanayyarsu da Hibba kan hatsarin da ta yi. Sannan ta ce Hibba ki daina kukan nan. Ki sanar da iyayenki abin da ya faru tun bayan kai ki gidan Alhaji da koroki da ya yau da safe. Hibba ta nisa sannan ta share hawayenta duk da sun ki tsayawa. Ta dago kai ta soma ba su labari tun daga farko har ƙarshe. Salati su baba suke yi. Sai daga baya ne ya ce Allah ya sa hakan shi ya fi zama miki alkhairi. Ya sa ƙarshen jarabawar ki ce, don haka wannan ya zame miki izina da ishara akan abin da kika aikata a baya. Ni dai har gobe shawara ta gare ki, ki guji duniya, ki cire wa kanki soye-soyen zamani wanda shine ya kai ki ga halaka. Allah ya miki albarka. Suka amsa da amin ne ta mata ce Allah ya kyauta gaba. Yanzu ni damuwa ta yanda zaki dawo gida ki zauna, wallahi ina gudun surutun mutane. Ai in zaki biye wa ta mutane abubuwa da yawa ba za ki yi shi ba. Kuma da zarar watan maganar ta ya kare da kansu za su gaji su yi shiru tunda bata isa ta wuce wa kaddarar ta ba, cewar baba. Umma ce ta ce in dai wannan ne ni ban da matsala, za ta iya ci gaba da zama a gidana na dan wani lokaci har komai ya warware sai ta dawo wajen ku, sannan za ku iya bin mu ku ga gidan inda yiwuwar zaman nata. To ai shikenan, in dai kin amince mu ma mun yarda. Allah ya saka da alkhairi. Ko ko malam ya ka gani? Cewar Inna tana kare maganar gaba ba. Yanisa ya ce ni ma ba matsala, ta zauna a can har komai ya lafa. Shi ma baya son surutun mutane don ya tabbatar sai an samu masu tarasa suna tambaye shi, ba son ganin Hibba a gida. Bayan sati guda da aurenta, Umma ta ji daɗin yadda suka amince mata. Hajiya Sa'a ta ce ko da komai ya ƙare in ta dawo sai ta zauna a nan wajena, tunda ni ma an kusa ɗaura mana aure. Ina ganin sai ta koma makaranta ta ɗaura da HND ɗinta kawai kafin Allah ya fiddo mata da mijin. Inna da baba suka nuna gamsuwarsu da maganarta, sannan suka yi mata godiya. Inna har da kuka saboda tuna da cin mutuncin da ta mata, amma gashi ta nuna musu ba komai za ta taimaka musu. Ta ji kunya abin da ta yi mata sosai, sai da ta kara da maganar ta ba ta haƙuri. Hajiya ta nuna mata komai ya wuce an zama ɗaya. Wannan yake nuna kalmar kowa ka gani da ranarsa. Duk lalacewar mutum yana da amfani, sai dai in zuwa amfani shi bai ba. Sannan in ka ga mutum yana ba daidai ba, kai mishi addu'a da fatan alkhairi, domin duk irin zagi da antarar da kai mishi zai iya dawowa gare ka. Saboda shi mugun abu da dan ake ne, duk inda ka aika shi sai ya dawo maka. Haka babu ya sallama da su ya tafi kasuwa. Zuciyar shi babu daɗi saboda bai so mutuwar auren Hibba ta kasance haka ba. Inna kuwa ta koma gida don ta shirya ta tafi tare da su Hibban don ta ga gidan Umma. Hajiya Sa'a ta ce ita ma za ta je. Na haka Inna tana dawowa Hajiya ta kwashe su a mota suka wuce gidan Umma. Hibba ba ƙaramin daɗi ta ji ba ga yadda lamarin ya zo mata da sauƙi, yadda iyayenta suka fahimce ta. Sannan a wani ɓangaren komawa ta gidan Umma ya ƙara mata kusanci da Mahmud. Duk da zuciyarta tana kwabarta kan abu ne mai wahala yadda ya aure ta. Suna isa gidan Inna da Umma suka sauka, Hajiya ta ce za ta wuce da Hibba gidanta domin ta ɗibi sauran kayanta. Inna ta nuna kar su je kuma a samu matsala. Hajiya ta tabbatar mata da babu abin da zai faru. Suka yi musu fatan alkhairi suka shiga cikin gidan. Su kuma suka wuce. Sun isa gidan, Hajiya ta danna hon. Mai gadi ya buɗe mata suka shiga ciki. Da yake motar ta mai duhu ce bai ga Hibba ba. Yana rufe gate da koma ɗakin shi ya ci gaba da baccin da ya fara, saboda Alhaji ko da zai fita Ko da zai fita bai ce kar kowa ya shiga gidan ba, illa Hibba ce da ya masa kashedi. Shi yasa bai kawo komai ba, don ya zaci Hajiya yar uwa Alhaji ce ta zo. Hibba ta ji daɗi da ban same shi ba, suka shiga ciki ta shiga kwaso kayan wardrobe wanda bata ɗinka ba. Hajiya tana ɗiban takalmanta da jakunkuna. A cewar ta tunda da sunanta ya siya dole su kwashe komai. Gidan nan ba da sunanki ya gina ba, sannan takardun suna suna hannunki, yi suna cikin durowa. Yau ɗauko su, sannan ki ɗauko takardun motarki da ki ɗinki. Ai in ya san wata bai san wata ba. Yanda ni ma yanda ya nemi ya wulaƙanta ki, to wallahi ba za ki bar komai ba, kuma ko ya ki ko ya so gidan nan naki ne. Ni kan Hajiya sai nake ganin in bar masa gidansa da motar, saboda ni komai ya fice mana rai kuma bana son tashin hankali. Hibba kenan. Kina nufin yanda ya miki ɗin nan ya tashi a banza? To wallahi bai isa ba, dole sai kin kwashi rabanki. Dan haka ɗauko mu tafi kar ya dawo ya same mu. Ni zan tuka motar ki, ke sai ki tuka tawa. Zan yi gaba ki bi na baya saboda tudun wada za mu. Na ajiye miki motar a gidan ƙawata Safiya. Sauran kayan kuma zan tafi da su gidana na adana miki. Sannan in kin samu nutsuwa ki kira shi ki sanar da shi ya ka miki, ya aiko miki da takardar sakinki, sannan ya zo ya ƙwace kayansa da yake gidanki tunda mallakin ki ne. In ya nuna baki isa ba, ki nuna masa za ku shiga kotu, to na tabbatar da zai janye ya bar miki. Hibba ta ce to, tana murmushi domin ta samu ƙarfin gwiwa. Dan haka sai suka fito, ta shiga motar Hajiya, ita ma kuma Hajiyar ta shiga motar Hibba. Ta tayar tare da yin hon, mai gadi ya buɗe musu suka fice ba tare da ya san Hibba ce a motar Hajiya ba. Ya rufe gate ya koma ya kwanta. Kamar yadda Hajiya ta ce, gidan ƙawarta Safiya suka ajiye motar Hibba, suka kwashe kayan da suka ɗauko a motar suka mayar motar Hajiya, suka fito a motar suka dawo nan gidan su Mahmud. Suka samu Inna da Umma sai hira suke zuba kamar sun shekara da sanin juna. Sai wajen la'asar suka bar gidan. Hajiya da Inna suka wuce gida, Umma kuma ta shiga kicin don ta ɗora musu abincin dare. Hibba kuma ta shiga ɗakin da Umma ta kai kayanta, wanda ga dukkan alamu nan ne inda za ta zauna. Ta kwantar da katifa da ta gani a jingine da bango, ta shimfiɗa zanin gado da ta gani akan wasu kaya ta kwanciyarta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Bayan sallar magariba Mahmud ne ya zo gidan Umma akan kiran shi da ta domin ta sanar da shi zaman Hibba a gidan. Suna zaune a baranda yana cin tuwo da Umma ta zuba mai, sai ga Hibba ta fito ta shiga ban ɗaki don ta fitsari. Mamun ne ya zame hannun shi da kwanon tuwon ya bi ta da kallon mamaki. Sai da ta shige ban ɗakin kafin ya dawo da kallon shi ga Umma. Cike da mamaki ya ce, Umma, yarinyar nan ta zo yi a gidan nan? Ɗazu fa da safe mijinta ya kore ta, yanzu haka wani rashin kirkin ta ya masa. Ya zazzage ta a gaban mu har ya ce ya sake ta. Lokacin ina koyar da ɗalibai a masallacin unguwarmu. Muka fito muka ga wannan takaddama. Na haka Umma ban ga dalilin da zai sa ta zo miki nan ki karɓe ta ba. Yanzu nan ta shirya kayanta ta zo ta fita daga nan gidan, dan ba za ta zauna mana ba nan. Ai tana da gidan iyaye, ta je can su karata. In banda ma lalacewa aure sati guda a sakoki, ai ko ke masifa ce ga al'umma. Umma zuba mishi ido ce tana kallon shi sai da ya kai aya, sannan ta ce, ka gama jawabinka? To babu inda za ta je, sai ka tsaya ka ji dalilin da yasa za ta zauna a nan din. Ko kana tunanin ban san komai ba ne? Mamun ne ya shiru sai muzure yake domin ransa ya matuƙar ɓaci da ganin ta a gidansu. Ya rasa wani dalili ne da take bibiyar shi. Dan gani yake a kansa ne ta zo za ta zauna a gidansu. Hibba ce ta fito daga banɗaki ta sake alwala sannan ta shige ɗaki. Tana jin abin da suke tattaunawa, gaban da sai faɗuwa yake. Kar Mahmud ya sa Umma ta kore ta. A zuwa yanzu ta san ba ƙaramin kiyayya yake mata ba, duk da tana son shi amma tuni ta baiwa zuciyarta haƙuri. Dan ta san abu ne mai wuya ta same shi. Balle yanzu da ya san aurenta ya mutu. Ta tabbatar ba zai aure ta ba tunda ta zama bazawara. Ita dai tana alfahari da soyayyarsa domin a sanadin san shi ne ya fito da ita haske. Ta gane tana cikin duhu har Allah ya sa ta gane gaskiya. Ta daidaita da iyayenta. Tunaninta da take yi a zuciyarta sai ta tsinkayo maganarsa a waje. Umma tana gaya mishi dalilin mutuwar aurenta. Amma Mahmud bai gansu ba domin cewa yi gaskiya dole sai ta bar gidan. Wanda hakan ya rizika Umma ta so mai mishi fada. Ganin ranta ya matuƙar ɓaci ya sa shi ya bata haƙuri tare da janye maganarsa. Daga bisani ya sallama da ita ya fice ransa a matuƙar ɓaci. Yanzu kam ji yake duk duniya babu wacce ya tsana sama da Hibba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa A yi saurare lafiya.